Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Good morning, afternoon, evening, from wherever you are watching this live streaming. Welcome once again to Hannatu's Corner. For this is our 16th day. Wonderful, wonderful. So grateful to the Lord for His mercy, for His grace, for sustaining this program all these days, from the beginning of this month till now. And we are trusting Him, He that has sustained us to this very time, He will sustain us to the end. Hallelujah. I believe that all of you that have been following, the Lord have been blessing our lives, enriching our lives. Although we are specific, we are targeting a people. We are telling the story of the birth of our Savior, the Savior of the whole world, in a language so that the people that understand that language better than English, better than French, will be able to get the message of the virgin birth and its significance. Please keep helping to share, keep helping to spread the message. If you don't, this is one of the Christmas gifts that you can give to people around you, that you can give to somebody and the person will remain forever grateful. The hymns we are singing, the scriptures we are reading, the exhortation, the prayers, any of this program, you never can tell which one God will use to turn somebody's life around. Whichever one God will use. So please share it. If you visit my YouTube channel, Hannatu's Corner, subscribe, like, and share. Whether you are watching from Facebook or whatever means, let the message go round. We have millions upon millions upon millions of Hausa speakers that have not heard the message of Jesus from Jesus himself, from the Word of God. So this is what we are doing this month. Please keep encouraging us. And I thank you so much again for all of you that have been watching, that have been following live, or after we finish, you come across the video, you take your time to watch. You know, it takes effort to sit there and watch a program for a whole 1 hour, sometimes more than an hour, sometimes 50 something minutes. That is your data going, and the Lord will bless everyone. That is my prayer. So today again, we are here to start. And I trust God that at the end of this program again, we will not remain the same again. Ina maku maraba da zuwa duka wannan Hannatu, ina godiya nake ina ƙari, godiya nake ina ƙari ga duk waɗanda ke bin mu live da waɗanda ke daga baya suke ganin bidiyo su kalla. Duka viewers ɗin da muke samu, ƙarin viewers, ina maku godiya. Kuma liking da ake, ana sharing, ana bazawa, saƙo na kaiwa inda ya kamata ya kai. Muna da mutane da yawa, ɗimbin mutane, miliyoyin mutane, wa'anda wasu suna English speaking countries, wasu suna French speaking country, the official language, amma Hausa sun fi gane abubuwa in an faɗa da Hausa. Muna kaiwa gare su ne. This special month of joy, month of celebration, we are reaching out with the love of Christ. We are reaching out to these millions. Be part of it. Share this video, like this video, subscribe, you know, whatever you can do to amplify, to push the message forward. A taya mu a liking, a taya mu a subscribing, a taya mu a ta sharing, a ta sharing domin ya kai ga duk ɗimbin mutane, miliyoyin mutane waɗanda turancin nan dai ba su jin shi sosai. Faransancin ma, ƙasar da suke Faransanci kamar irin su Nijar, su Benin, ba su ji sosai, amma in aka yi Hausa suna ji, suna ganewa. Muna kaiwa gare su ne a wannan lokaci, mun tuna da su kuma muna magana wannan Christmas Carol Hausa Day 16. Allah ya kawo mu rana ta 16, ya taimake mu mun kawo daga farkon wannan Program har ya zuwa yanzu, godiya muke yi. Za mu fara da addu'a, za mu ci gaba. Duk inda Ubangiji ke so ya taɓa mutane, wasu ta wurin waƙoƙin ne, wasu stanza ɗaya, wasu magana ɗaya cikin kalma ɗaya cikin waƙoƙin shine zai kawo canji rayuwarsu. Wasu karatun da muke yi ne, wasu gargaɗin da jawabin da muke yi, ɗan jawabin da muke yi ne, wasu kuma addu'o'in da muke yi ne. Duk inda Ubangiji ya so ya taɓa wani, bari mu ba da dama Ubangiji ya ziyarci mutanensa kuma a cikin sunan Yesu. Uba, muna mu gode maka, muna baka girma da yabo da ɗaukaka. Mun gode saboda kuma wannan dama da zarafi da ka kawo ka ba mu, mu zo mu ci gaba Christmas Carol na rana ta 16. Ruhu Mai Tsarki, bari ka zo ka ɗauki shugabancin wannan program daga farko har ƙarshe. Bari sunan Yesu ya samu ɗaukaka a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai cetonmu muka yi addu'a. Hallelujah. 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 Bless the name of the Lord. Hallelujah. Our Father, the Lord is worthy to be praised. The Lord is worthy to be exalted. Hallelujah. We give all the glory, honor, and praise, adoration to Him. Muna ba shi girma da yabo da ɗaukaka, mulki, daraja, iko, nasa ne har abada. Godiya muke muna ƙari saboda alherinsa, lafiya da ya bamu, rai da ya bamu, mu yi masa hidima. Hallelujah. So we'll just start today with our hymn number 76. Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safen nan, mai ceton duniya Ubangiji ne. Ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam, tashi mu yi waƙar mala'iku. Ƙarnar Ubangiji ne zancensu, yabo ga Allahnmu maɗaukaki, in ji su taron rundunar sama. An kawo muku yau da daren nan bisharar murna zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi mai ceto, shine Almasihu. Da jin labari makiyayan nan sai suka tashi za su wurinsa a Baitalami, ga jaririn nan a kwance dai cikin sakarkari. Sun tashi kuwa sun ba da shaidar su manzannin farko ne na ɗan mutum. Mu kuwa da halin ladabi mu ji labarin haihuwarsa da ta ƙanƙanci. Tuna da haihuwarsa da gicciye, bi sawun Yesu mu da hawaye. Wannan jariri shine ɗan Allah, ya kau da dukan hakkin zunubi. Cetattu fa ta wurin ƙaunarsa a gaban kursi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin budurwa, gare shi za mu yi godiya titir. Hallelujah. La, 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 la. Christian Awake. Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safen nan, mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu ji waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ne zancen su. Yabo ga Allahnmu maɗaukaki, in ji su taron rundunar sama, an kawo muku yau da daren nan, bisharar murna zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shi ne Almasihunku. Da jin labari makiyayan nan Shaidar su manzannin farko ne na ɗan mutum. Mu kwa da halin ladabi mu bi labarin haihuwarsa ta ƙanƙanci, tuna da haihuwarsa da gicciye, bisa wun Yesu mu da hawaye. Wannan jariri shine ɗan Allah, ya kauda dukan hakkin zunubi. Cetattu fa ta wurin ƙaunarsa, a gaban kursi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin budurwa, gare shi za mu yi godiya tutur. The next hymn is 77, Brightest and Best. Brightest and Best. Yara, mu tashi da murna mai yawa. Zo mu gaida mai cetonmu yau, gashi a kwance jariri ƙanƙane tare da shanu a Baitalami can. Taron mala'iku ga su a sama, waƙa mai daɗi kuwa suke ta yi. Yabo ga Allah, a duniya salama, zance mai faranta zuciya ne. Hasken tauraron nan ne suka gani, shehunan gabas sun tashi sun zo. Kayan zinariya ne suka kawo, duk suka zuba gabansa kyauta. Yesu mai son mu, mu ‘ya'yanka kuma, ga mu mun taru da gaisuwarmu. Lubban ko mur ba mu da, ba su ne muka kawo ba, kayan zinariya ba mu da su. Mu dai ga kayan da mu za mu kawo, ƙarfinmu, ƙaunarmu, zuciya da rai. Don muke baka jariri mai ceto, kai ne masoyinmu har abada. La, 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 la. Yara, mu tashi da murna mai yawa, zo za mu gaida mai cetonmu yau. Gashi ya kwance jariri ƙanƙane tare da shanu a Baitalami can. Taron mala'iku ga su a sama, waƙa mai daɗi kwa suke ta yi. Yabo ga Allah, a duniya salama, zance mai faranta zuciya ne. Hasken tauraron nan ne suka gani, shehunan gabas sun tashi sun zo. Kayan zinariya ne suka kawo, duk suka zuba gabansa kyauta. Yesu mai son mu, mu ‘ya'yanka kuma ga mu mun taru da gaisuwarmu. Lubban ko muru ba su ne muka kawo ba, kayan zinariya ba mu da su. Mu dai ga kayan da mu za mu kawo, ƙarfinmu, ƙaunarmu, zuciya da rai. Duk muke baka jariri mai ceto, kai ne masoyinmu har abada. Hallelujah, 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 hallelujah. We are trying to share. We are going to the next song by the grace of God. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. As we try to bring people on board. The next one is 78. Hymn 78, Hausa hymn book. Hark, The Herald Angel Sings. Yau an haifi Almasihu, ɗan maɗaukaki ya zo, yau Emmanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa nan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Budurwa ta haifi ɗanta, shine ɗan mai tsarki, Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajibi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya ajiye duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. La, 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 la. Yau an haifi Almasihu, ɗan Maɗaukaki ya zo. Yau Immanuel ya samu zamansa a wurinmu. Allah ne ya iso duniya, kalma tasa nan ya sauko cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne cikin jiki rufaffe, amma Ubangiji ne. Budurwa ta haifi ɗanta, shi ne ɗan mai tsarki. Jibra'ilu ne ya shaida sunansa mai ceto ne. Ɗan Adam ne aka haifa, muna yi masa sujada, girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Girma fa da ɗaukaka nasa ne har abada. Haihuwarsa al'ajibi ce, ƙauna ba ta aunuwa, har ya aje duk sarauta, har ya shiga mutuwa. Zo mu gaida Almasihu, mu da Allah muka sadu. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Yesu haihuwar budurwa, Allah ne mai girma. Hallelujah. Hallelujah. We'll go through, start with our scriptural reading today. Yau muna so mu yi karatu daga cikin maganar Allah. Muna so za mu ga daga cikin annabce-annabce, annabcin da aka yi game da haihuwar Yesu Almasihu. Za mu tafi littafin, yau ina so za mu karanta littafin Ishaya, littafin Ishaya Sura 9. Ishaya Sura 9, daga aya ta farko za mu ga annabci game da haihuwar Sarkin Salama. Hallelujah. Ishaya Sura 9. We are reading Isaiah chapter 9 from verse 1. We will read, I think, up to verse 7. And then we'll see what the Lord will help us, will bless us with today.
Ba sauran baƙin ciki ga wadda take shan azaba. Da an ƙasƙantar da ƙasar kabilan Zabaluna da na Naftali, amma nan gaba wannan jiha za ta sami daraja tun daga Bahar Maliya zuwa gabashin ƙasar, a wancan sashe na Urdun, har zuwa Galili kanta, wurin da baƙi suke zaune. Aya 2. Jama'ar da suka yi tafiya cikin duhu sun ga babban haske. Suka zauna a inuwar mutuwa, amma yanzu haske ya haskaka su. Ka ba su babbar murna, ka ba su babbar murna, ya Ubangiji, ka sa su yi farin ciki, suna murna da abin da ka aikata. Kamar yadda mutane suke murna sa'ad da suke girbin hatsi, ko sa'ad da suke raba ganima. Aya 4. Gama ka karya karkiya da ta nawaita musu, da kuma sandan da ake dukan kafaɗunsu da shi. Kai ne, ya Ubangiji, ka kori al'ummar da ta zalunci jama'arka ta kuma zambace su, daidai da yadda da ka kori rundunar sojojin Madayana tuntuni. Aya 5. Takalman sojojin da suka kawo yaƙi da dukan tufafinsu da suka birkiɗe da jini, za a ƙone su da wuta. Aya 6 ya ce, ga shi an haifa mana ɗa, mun sami yaro, shi zai zama mai mulkinmu, za a kira shi Mashawarci, Mai Al'ajibi, Allah Maɗaukaki, Uba Madawwami, Sarkin Salama. Aya 7. Sarautar ikonsa za ta yi ta ci gaba, mulkinsa zai kasance da salama kulla yomi. Zai gaji Sarki Dauda ya yi mulki a matsayinsa, zai kafa mulkinsa a kan adalci da gaskiya tun daga yanzu har zuwa ƙarshen zamani. Ubangiji mai rinduna ne ya yi niyyar aikata wannan duka. Hallelujah, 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 hallelujah. Mu yabi sunan Ubangiji. A nan wurin za mu ga cikar wannan annabci inda a littafin Matthew, inda Yesu bayan ya yi azumin shi da addu'a, bayan an mashi baptisma, sannan ya je ya yi azumin shi da addu'a, ya fito ya fara wa'azi yana kiran mutane su tuba. Sai muka ga an ce, domin an ce ya fara ta wannan ƙasa da aka ce wa'anda ke zama cikin duhu, sai ga shi haske ya zo masu. A Matiyu Sura 4 aya 15 ya ce, ƙasar Zabaluna, Matiyu Sura, sorry, Matiyu Sura 4 aya 15 ya ce, ƙasar Zabaluna da ƙasar Naftali ta bakin bahar da hayin kogin Urdun da kuma ƙasar Galili ta al'ummai, mazauna duhu sun ga babban haske, mazaunan bakin mutuwa da fargabarta haske ya keto masu. Tun daga lokacin nan Yesu ya fara wa'azi yana cewa, ku tuba domin mulkin sama ya ƙarato. 15 ce, to da Yesu ya ji an tsare Yahaya, sai ya tashi zuwa ƙasar Galili, ya kuma bar Nazaret ya koma Kafarnahum da zama, can bakin teku a kan iyakar ƙasar Zabaluna da Naftali, domin a cika faɗar annabi Ishaya cewa, hallelujah. Annabi Ishaya ya yi wannan annabci a littafin Ishaya Sura 9 ɗin nan da muka karanta, Aya 6, annabcin nan ya sami cika yayin da Yesu ya fara tafiyarsa na wa'azi. Aka ce ya bar ƙasar Nazaret ya tafi Kafarnahum. Wannan ƙasar su ne ƙasar su Zabaluna da Naftali. Me yasa haka ya kasance? Domin sama da shekara 700 kafin Yesu ya zo, an yi annabci wa'annan mutanen da ke zama cikin kusa da kogi, suna zama cikin duhu, suna zama cikin inuwan mutuwa, haske zai ɓullo. Yesu Almasihu shine hasken da ya ɓulla masu. Yesu Almasihu shine ceton da ya ɓulla masu. A littafin Aishaya Sura 9 aya 6 an yi annabci. A littafin Matiyu Sura 4 aya 15 mun ga cikar annabci. Me wannan ke nufi? Duk wani annabci da Ubangiji ya furta, duk wani annabi da Ubangiji ya kira ya annabci ta bakinsa, komai daɗewa, komai yawan shekaru, in dai Ubangiji ne ya kira shi ya yi wannan annabcin, sai ya samu cika. Hallelujah. Yanzu idan muka koma littafin Ishaya Sura 9 ɗin nan aya 6, ina so mu ga abubuwan da aka faɗa. Aka ce gashi an haifa mana ɗa, mun sami yaro, an haifa mana ɗa. Can a Sura 7 aya 14, dama can Annabi Ishaya ya yi annabcin cewa za a ga wata alama, budurwa za ta yi ciki, za ta haifi ɗa, za a kira ɗan nan Emmanuel, domin Allah ne ya sako ya zauna tare da mutanensa. Za a kira ɗan nan Emmanuel. Yanzu kuma ya ci gaba, annabcin ya ci gaba a Sura 9 ɗin nan aya 6, ya ce gashi an haifa mana ɗa. Ya yi annabcin haihuwar Muhammad, an yi ta. Amma fa wannan annabcin sai da aka fi shekara 700, shekara 700 da 'yan kai kafin Yesu ya zo. Ya ce gashi an haifa mana ɗa, mun sami yaro. To menene matsayin wannan yaron? Sai ya fara cewa shi zai zama mai mulkin mu. Sarki ne, zai zama mai mulkin mu na ɗaya kenan. Yesu yana mulkin rayuwarka yau, Yesu yana mulkin rayuwarki yau. Zai zama mai mulkin jama'a. Mulkin nan ba lallai ka gan shi wai kan kursi ko ka je, misali ka je garin ku gidan sarki ka gan shi zaune kan kujera, ba haka ake nufi ba. Amma kujerar da ake so Yesu ya zauna a kai, kujerar allon zuciyarka ne. Hallelujah. Ya mallake ka, shine sarkinka, ya mallake ka, mulkin maganarsa ta mallaki rayuwarka. Ce zai zama mai mulkin mu. Yau kana saurare na, kina saurare na, wake mulkin zuciyarka? Wake mulkin zuciyarki? Wake mulkin abin da kike yi na yau da kullum? Wake mulkin abin da kake yi na yau da kullum? Ɗaya kenan. Sai kuma aka ce ga abubuwan da za a kira shi, domin haka ɗin ne yake. Duk sunan da aka kira abu, haka abin yake. Muna kiran ruwa ruwa saboda ruwa ne, abinci abinci saboda abinci ne, abin da za a ci. Hallelujah. Aka ce za a kira shi mashawarci, mai al'ajibi. Idan abu ya dabaibaye maka, ka rasa inda za ka, ka rasa yadda za ka yi, a cikin ɗakinka, a cikin ɗakinki, a cikin ɗakina, ina iya neman shawara daga Ubangiji ta wurin addu'a. Za a kira shi mashawarci. Zai bi da sawayenka, zai bi da sawayena, ga yadda zaki, ga yadda zaki, ga yadda zaka, ga yadda zaka ka fito daga wannan al'amari. Yana cikin aikin Yesu Almasihu. Shi yasa Yesu Almasihu ba kamar sauran annabawa ba da suka mutu aka binne su, ƙasusuwansu na cikin kabarinsu, amma shi ya tashi da rai, yana da rai har abada. Za a kira shi mashawarci, za a kira shi mai al'ajibi. Yesu ya yi ayyukan al'ajibi, kuma har yau har gobe ayyukan al'ajibin da ya yi jiya ya yi, yau ma yana yi, gobe ma zai yi, har duniyan nan ta kawo ƙarshe. Ta wurin kiran sunan Yesu ayyukan al'ajibai na faruwa. Idan ka yi ban gaskiya, kin yi ban gaskiya, bisa ga ban gaskiya ki, duk abin da kika kira ga sunan Yesu cewa gashi bisa ga nufinsa zai kasance. Hallelujah. Shi yasa har yau ana warkar da marasa lafiya ta cikin sunan Yesu.
Har yau hanyoyi na buɗewa ta cikin sunan Yesu. Har yau ayyukan al'ajibai na faruwa har yau har gobe sabili da sunan Yesu. Har yau ana fitar da aljanu ta wurin sunan Yesu. Ba ina magana fitar da aljanu ba kamar yadda ake yi a gidan boka ko wuraren matsafa ko boka, a yi yarjejeniya da aljani ya ce a saka shi zai kawo mana hadaya, zai kawo mana ɗan tauri, zai kawo mana awaki, zai kawo mana kaji, a sakai wannan ciwo ba shi muke magana ba. Al'ajibin Yesu, in ta wurin sunan Yesu, babu wani suna da za a kira wanda Iblis ke girmama sunan nan har ya tashi ya bar wuri har ya fice sai sunan Yesu kawai. Ba wani annabi ko sarki. Ba za ka ce wa aljani kamar sunana nan Hannatu, to ni asuwa, hallelujah, ni asuwa, ni wace ce? Amma sunan Yesu domin sarki ne, sarkin mashawarci mai al'ajibi, har yanzu sunansa na al'ajibi. Sannan aka ce za a kira shi kuma Allah Maɗaukaki. Allah Maɗaukaki, nan wurin ne ake shan gardama game da sunan Yesu har yau har gobe. Wasu na cewa a'a, ai Yesu annabi ne kawai. Ya za a ɓacin ransu da wai Kiristoci na cewa Yesu wai Allah. Su Kiristoci na bauta, Kiristoci na yi wa Yesu sujada, Kiristoci sun ɗauki Yesu a matsayin Allah. Su kau sun ɗauki Yesu, sun gaskata da shi, sun ɗauki Yesu annabi ne, amma dai a ce mishi wai Allah ko ɗan Allah, a'a, ba a yi daidai ba. To kaga wannan mutum ya koma ɗan tawaye ga Allah. Domin in sai ɗan tawaye kawai zai ce ga abin da Allah ya ce, ya ce shi Allahn baran bai yarda ba, yadda Allah nan ya ce ba haka ba ne. Domin shi mu yau ƙungiyarmu ta Kirista faɗin duniya duka, inda Kirista yake, Yesu Ubangijinsa ne, Yesu Allahnsa ne, domin biyayya muke da muryar annabawa da muryar mala'iku wa'anda suka furta cewa haka za a kira shi. Nan Annabi Ishaya shekara sama da shekara 700 kafin ya zo aka ya ce, ya ba da wannan annabci, ya ce wannan yaro da za a haifa za a kira shi Allah Maɗaukaki. Za a kira shi Allah Maɗaukaki. Za a kira shi Uba Madawwami. Ba kawai Allah ba ne, Uba ne. Hallelujah. So in ka ce Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba, kaga ka kauce, kaga ka koma ma ɗan tawaye ga Allah nan da muke magana, wanda mai rai fa, Allah mai rai muke magana, wanda ya halicci sama da ƙasa, mai kowa mai komai, wanda ya halicce ni, ya bani lumfashin da nake shaƙa, ya halicce ka kai da ke da dukanku da kuke saurare na, ya ba ku lumfashin da kuke shaƙa, ya yi samaniya, ya yi taurari, ya yi wata, ya yi komai, duk abin da kake gani an halitta, da mai rai da mara rai, shi ya halicce su, ya yi duwatsu, ya yi itatuwa, ya yi duk wata halitta da kake gani. Sunan shi a Hausance, su Hausawa, domin shi wannan kalmar Allah ma, kamar yadda na ce, ba kalmar Hausa ba ce, Hausawa ba su san ma'anarta ba, har yanzu ma ana neman ma'anarta. Hausawa, Larabawan ma ba kowa ya san ma'anarta ba. Amma an ka ce maɗaukaki, madawwami, mamallaki, mai duka, mai samaniya, sarkin sarakuna, buwaye gagara misali, mai kowa mai komai, kowane Bahaushe ya sani. Hallelujah. Duk kuma wanda ya fahimci kalmar Hausa, ya fahimci yaren Hausa, ya gane abin da kake nufi. Hallelujah. Ba dodo ba ne, ba wani gunki ba ne, ana magana wanda ya kowa, wanda ke lokacin da ya ga dama ya sauko da ruwa, in ya ruwa ya wuce kuma ya ga dama ya sauko da sanyi, ya sauko da zafi, ya sauko da yanayi, wanda ke sa tsiro ya fito, mutane su yi noma su samu abinci. Shi muke magana. Idan kuma shi muke magana, an ce Yesu Almasihu ne. Nan wurin Annabi Ishaya ya ce shekara sama da 700 kafin haifi Yesu, ya ce za a kira shi Uba Madawwami. Iyayenmu na jiki ba dawwamammu ba ne. Hallelujah. Akwai ubanni wa'anda ba sa dawwama. Akwai lokacin da ina mahaifina in je mu yi hira da shi, amma yau ba shi, bai dawwama ba. Akwai lokacin da mahaifiyata mu zauna mu yi hira, mu yi labarin abubuwa daban-daban daban, amma yau ba ta.
Saboda ba madawwamiya ba ce. Hallelujah. Ba wani mutum da zai dawwama a nan wurin, a wannan duniya har abada, amma akwai mai dawwama, akwai uba madawwami. Idan Yesu Almasihu ya zama Ubangijinka, ya zama uba gare ka, madawwamin uba ne. Ubanka da mahaifinka da mahaifiyarka na cikin jiki, wata rana za su tafi. Wata rana za ka neme su ka rasa su, amma wannan uban madawwami ne, yana nan a koyaushe. Yana nan a koyaushe, duk lokacin da ka kira gare shi yana jin ka. Sunan shi uba madawwami, sannan kuma sunan shi sarkin salama. Sunan shi mashawarci, sunan shi mai al'ajibi, sunan shi Allah Maɗaukaki, sunan shi uba madawwami, sunan shi sarkin salama. Hallelujah. Duk inda tashin hankali yake, duk inda rashin kwanciyar hankali take, duk inda ɓacin rai yake, abin da ake nema ya shigo a wannan wuri shine Yesu Almasihu. Shine sarkin salama. Duk inda tashin hankali yake, whatever is the situation, every troubling situation, when you invite Jesus to come into that situation, peace will come and peace will reign. In family where they are facing tension, difficulty, no peace between husband and wife, between parents and children, let the Prince of Peace be invited into that situation. Let the Prince of Peace be invited into that family. That family will turn around, will become peaceful. Your personal life, you are not at peace. People will see you maybe looking fine, dressed fine, but inside you, you are troubled. There is war inside you, emotional war, and all manners of war. Thoughts, your thought realm have no rest. You lie there in the night, you cannot sleep. You need the Prince of Peace into your life. Ana ganin ka, ka sha riga, ka sha hula, ki sha ɗinki, ki sha zane mai kyau, kina yawo, kana yawo, ka yi kwalliya, ana ganin ka kamar duka kenan, amma babu salama. Babu salama can cikin allon zuciyarka, can cikin birnin ranka akwai tashin hankali, akwai rashin kwanciyar hankali. Tunaninka ba a tsanaki yake ba. Koyaushe mutane na kwanciya da daddare suna bacci, kai baka bacci. Mutane na tashi su ci gaba da harkar rayuwarsu, kai kullum cikin zulumi kake, kullum cikin damuwa, kullum cikin zulumi. Duk da kuɗinka, duk da dukiyarka, duk da ka gina gidaje, ka yi motoci, ka yi duk wani abubuwan da rayuwa za ta ba da, amma babu salama. Saboda me? Ba ka da sarkin salama a rayuwarka. Yesu Almasihu shine sarkin salama. Annabi Ishaya ya yi annabcin nan. Annabi Ishaya na ɗaya daga cikin annabawan da ake kira major prophets, manya-manyan annabawa, wa'anda yawancin annabcinsa ya yi annabci bisa ga Yesu Almasihu, bisa ga Messiah, based on the coming Messiah. He prophesied. Shi ne ya ce za a kira shi sarkin salama. Ka gayyato sarkin salama ya shigo cikin al'amarinka, salama za ta sauko. Hallelujah. Domin nufin Ubangiji ne, Ubangiji yana son kowane mutum ya zama da salama da kwanciyar rai. Rashin salama, tashin hankali, rashin kwanciyar rai daga Iblis ne, daga maƙiyin Ubangiji ne da mutanensa. Hallelujah. The Lord will help us in Jesus' name. The little I can say, don't forget whatever, even if you forget something, you shouldn't forget that Jesus, unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and he is going to be called the Counselor, the Miracle Worker, he's the Almighty God, he is the Everlasting Father, he is the Prince of Peace. Every form of turbulent situation that you are passing through, if you don't invite the Prince of Peace into that situation, you will not see peace. Hallelujah. Yaƙi, mutane na fama da yaƙe-yaƙe cikin tunaninsu, Yaƙi ba san lalle ana harbe-harbe ba a garinku. Hallelujah. Akwai wa'anda garinsu lafiya lau, ba wani harbe-harbe, ba 'yan ta'adda, ba kidnapping, ba komai, amma can cikin allon zuciyarsu akwai yaƙe-yaƙe na al'amuran rayuwa, akwai yaƙe-yaƙe. Nan ne Ubangiji ke so ka gayyace shi ya zo ya mulki. Ubangiji yana so ya mulkin tunaninka, ya mulkin zuciyarka, ya mulkin rayuwarka, saboda ya baka wannan salama da ya zo ya kawo. Shine Sarkin Salama. Invite Jesus into your life today for peace to reign in your life, for peace to reign in your emotions, for peace to reign on your inside that no human being is seeing. Domin ka samu salaman nan can cikin birnin zuciyarka, can cikin lamirinka, can cikin tunaninka, emotions, lamiri, abinda wasu ke kira motsin rai, can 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 ciki salama ta zo, sai cikin Almasihu kawai. Kana saurare na, ya kai lokacin da zaka daina gardama da Yesu Almasihu annabi ne, a'a ba annabi bane, a'a ba dan Allah bane, Allah bai haifa ba, ba a haife shi ba. Dole ka kawo ƙarshen wannan gardama, domin in dai Allah muke magana, wanda ya halicci kowa, ya halicci komai, yana da ikon yin komai. Idan kuma ya ce gashi, ya ce wannan ɗansa ne, ya ce wannan za a kira su ɗan maɗaukaki, kai kuma an ka ce ba haka ba, kaga ka koma tawaye da mahalicinka. Kuma kana tawaye da mahalicinka, ya za a yi kai salama? Ya za a yi ka samu kwanciyar rai? Wasu shi yasa suke shaye-shaye, suke shan giya, su sha ƙwaya, su sha wiwi, su sha, they are on drugs. Shaye-shaye, wiwi ne, ƙwaya ne, cocaine ne, menene ne, a saboda ana neman sauƙi, ana neman kwanciyar rai, ana neman salama. Salaman nan kuma na cikin Yesu Almasihu. Hallelujah. Shine zai raba ka da shan giya, shine zai raba ka da shan taba, shine zai raba ka da shan wiwi, shine zai raba ka da shakar cocaine da heroin. In ba ka gayyace shi ba cikin zuciyarka, wa'annan abubuwan da ke tunzura ka suna hana ka kwanciyar rai, suna ce maka ai in ka je ka sha wannan, in ka sha taba, in wasu in ransu ya ɓaci kawai su je su kunna sigari, suna ganin shine za ka gama sha. In giya ce za ka gama sha, bayan mayan giyan ya baka, sannan kuma ka dawo kuma ka iske kanka cikin wannan damuwa da ta sa ka je ka sha giya ko ka sha wiwi ko ka shaƙi cocaine. Sai ma rayuwarka ta sake lalace. Duk inda ka ga masu rayuwa irin haka, tsufa ne ma ke zuwa musu da wuri. In ka ga shekarunsu, in ka gansu sun tsofe, amma shekarun ba su kai wani, ba shekaru ba ne na a zo a gani, amma sun riga sun tsofe saboda rayuwa, ba su da salama. Maimakon su zo wurin Sarkin Salama, Shedan ya ba su shawara, a'a, ku je ne kawai ka zama ɗan ƙwaya, ka zama ɗan wiwi, ka zama ɗan giya, kuma ba salama a ciki. Ina roƙonka yau, kana saurare na, kina saurare na, mu bar Sarkin Salama ya shigo rayuwarmu, mu bar Sarkin Salama ya shigo zuciyarmu, mu bar Sarkin Salama ya kawo hutu, mu bar Sarkin Salama ya kawo haske, mu bar Sarkin Salama ya kawo salama cikin tunaninmu, cikin lamirinmu. Idan can cikinka akwai salama, mutanen ma da ke zama da kai za su fi jin daɗinka. Hallelujah. Akwai mutane da yawa saboda tsananin rashin salama, ko wa'anda ke zama da su sun ganawa ma su basu, ko wa'anda ke zama da su, uban da baya da salama, kullum cikin hayaniya ake a gidan, kullum cikin faɗa yake, ‘ya'yan na nema su ga yadda za su gudu su bar gidan, matan ma na nema ta ga yadda za ta gudu ta bar gidan. Matar da ba ta da salama, mijin ma na nema, mijin ma bai son zaman gidan. Hallelujah. Matar da ba salama, domin ba Sarkin Salama da ke mulkin zuciya, ko yaushe cikin rigima, ko yaushe cikin faɗa, ko yaushe cikin fitina, ko yaushe can cikin allon zuciyarta, can cikin birnin zuciyarta, can cikin lamirinta, cikin motsin ranta ba salama. Saboda haka dole wa'anda ke kewaye da ita su ma su san cewa babu salama. Akwai magidanta da yawa wa'anda in suka fita gida ba su son ma su koma gidan saboda tsananin mita. Wasu ma magidantan shi yasa suke zuwa wuraren da ake shaye-shaye su sha su bugu ko su zama 'yan ƙwaya saboda rashin kwanciyar hankali. Me ya kawo rashin kwanciyar hankali nan? Babu Sarkin Salama, Yesu Almasihu.
Wanda Allah ya aiko ya shigo da salama cikin duniya, ya shigo da salama cikin zukata, ba shi, ba a ba shi dama ba, ba a ba shi wuri ba ya zo ya mulkinsa. Ina roƙonka, ina roƙonki, ina roƙon duka mai saurare na, ba shi dama ya shigo, ba shi dama ya zo ya kawo maka sauƙi, ba shi dama ya zo ya kawo maka warkewa cikin allon zuciyarka. Da zarar inda za ka san cewa lallai ka shiga zumunta da Allah mai rai, mahaliccinka, wanda ya yi ka, wanda ya san komai, ya san abin da ke tafiya cikin zuciyarka, shine da zarar kai addu'a karɓar Yesu Almasihu a matsayin Ubangijinka da mai cetonka, alama na farko ka san cewa ka sasanta da mahaliccinka shine salama wadda ba wani kuɗi a duniya da ke saye. Salama wadda ka rasa ko ba ko kwabo a cikin aljihunka, kana da kwanciyar hankali, kana da salama, za ka kwanta kai bacci kamar jariri, kamar mara damuwa gaba ɗaya a duniyan nan. Zancen da dalilin da ya sa Yesu ya zo kenan. Shi ya sa muke murna a wannan watan. Ba wai kawai muna murna ba ne wai murna na addini. A addini, kowane addini suna da bukukuwansu, a Kiristoci su ma suna da nasu biki. Wannan ya sha ƙarfin addini. Zuwan maɗaukaki ne cikin jama'arsa. Murna da muke kenan, shi yasa muke farin ciki a watan Disamba. Shi yasa muke bukukuwa, shi yasa kuma farin cikin da Ubangiji ya bamu ba za mu iya yin shiru ba ne, sai mun bayyana, sai mun gaya wa wasu. Kuma ku zo ku ɗanɗana. Hallelujah. So we are going to sing again one or two hymns and then pray today, and then we'll call it a day, and then tomorrow we continue. Hymn number 79. Hymn number 79, O Little Town of Bethlehem. O Little Town of Bethlehem. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Ya ƙanƙanuwar Baitalami can ƙasar Yahuda, ba auta ba ce ko kaɗan cikin Yahudiya. Gama daga cikinki mai ceto zai fito, tauraronsa a bisanki, shi kansa cikinki. Hanyoyinki da duhu ne, yanzu ga haskensu. Da mutane sun raina ki, yanzu ga daraja. Ji waƙoƙin mala'iku, yabo ga Allahnmu a cikin mafi ɗaukaka a duniya salama. Shehunan gabas fa sun zo, sun kawo dukiya, gaisuwa girma daraja ga yaron aka bayar. Ga Yesu mai cetonmu a cikin Baitalami, ba waninsa a duniya, maɗaukaki ne shi. Hallelujah. Hallelujah. Hymn number 80. It's popular, Angels from the Realm. La, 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 la. Da mala'iku ke shaida haihuwar Yesu mai ceto. Ji labarin farin ciki wanda shi ke domin ku. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Makiyaya suna tsaron garkensu da daren nan. Haske ne ya kewaye su aka shaida musu ma. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Masu hikima na duniya, bar zurfin tunaninku. Nemi ceto wurin Yesu, kuna jin labarinsa. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Sarakuna, talakawa, malamai, almajirai, mazaje da mata duka, tsofaffi da jarirai. Zo ku yi masa sujada, shi sarkin sarakuna. Hallelujah, hallelujah. Stanza na huɗu ne ko uku ya ce, masu hikima na duniya, bar zurfin tunaninku, nemi ceto wurin Yesu. Kuna jin labarinsa, yanzu muka gama labarinsa, ceto wurinsa yake. Masu hikima na duniya, kira ne a garinku, ku bar zurfin tunaninku. Hikimar duniya ce ba ta Allah ba da zai ce, ya za a yi a ce Allah ya haifi ɗa? Bai haifa ba, ba a haife shi ba. Domin wasu suna tunanin kamar ana nufin cewa Allah ya yi aure. In Allah sai ya yi aure, sai ya yi aure sannan ya haifi, sannan ya haihu, to shi ba mahalicci ba ne. Mu mutane da ya halitta, mu aikin hannuwansa, mu ne ya halitta cewa sai namiji da mace sun sadu sannan za su haihu. Akwai ma wasu halittun wanda Allah ya yi wa'anda ba sai sun sadu ba suke yaɗo, kuma masu rai ne, ba sai sun wani namiji da mace suna yaɗo, suna yawa, suna abin da Bature ke cewa cell. In sun kai wani girma sai cell ɗin ya rabu, sai su ci gaba da rayuwa. Wancan ma in ya girma ya rabu. So in Ubangiji Allah mahaliccinka ya ce gashi wannan ɗana ne, daina yi mashi tawaye, karɓa shi a yau. We are going to pray for the needs of people. We are going to pray for some of you may have needs. Wherever this video is reaching you, whenever it's reaching you, please, this prayer is potent. It works at any time. Whether you will watch this video in the next 1 month, 1 year, whenever it reaches you, just release your faith. The prayer is potent. Our God is always the same. Our God is everywhere. His power is everywhere. Once you really release your faith, I am a human being. I will not be everywhere. I will not even know when you will be watching the video, but the God whom I serve, the God who sees everywhere, everything, He knows when you release your faith, you will receive that miracle. You will receive that desire according to His will that you are having. You don't know how this thing can be. How will this thing be? With God, all things are possible. Your desire for 2024, the remaining days of this year, something you are desiring, your secret desire of your heart that you have not even uttered to anybody. Let's release our faith. Matthew 18:20 ya ce inda mutum biyu suka haɗu a cikin sunansa, yana nan a tsakiyarsu. So ni mutum ɗaya, kai kuma da ke kuma mutum mu biyu kenan, mu yi addu'a kan wannan al'amari, Ubangiji zai ji. Hallelujah. Father, I lift up before you all these needs in the lives of your people. Some of the needs are sound health, some are not well. Some the doctors have called their sickness terminal diseases. Uba, masu saurare na yanzu, wasu nasu buƙatar ƙoshin lafiya ne, ba su da lafiya. Wasu likita ma ya ba da sunan ciwonsu wanda ba a warkewa, da shi ake zama har sai an tafi kabari. Ubangiji, mun san kana ayyukan al'ajibai bisa ga al'ajibanka. Bari ikonka na Ruhu Mai Tsarki ya sauko ya warkar da su daga bisa kansu har sawun ƙafafunsu a cikin sunan Yesu. Bari ikon Ubangiji ya sauko ya ba da wannan aikin al'ajibi da mutanenka ke buƙata su gani a rayuwarsu. This miracle that your people are trusting to see. Is it open door for job opportunity, admission into schools, open door for opportunity, favor somewhere, open door for whatever, maybe new business, maybe capital for new business, different needs. Is it family situation? No matter how difficult the situation is, Father, you can heal home. Is it marital situation? Lord, let your healing power come into that family. Heal husband and wife relationship. Heal children and parents relationship. Heal relationship, Father, in the name of Jesus. By your mercy, by your mercy, by your mercy, in the name of Jesus. Thank you for always hearing and answering my prayer. You say whatsoever we ask according to your will, you hear us. And if we ask anything in the name of Jesus, it will be done unto us. And if two of us shall agree on earth as touching anything we pray, you will hear and answer us. Lord, I believe that you have answered us in the name of Jesus. Ubangiji, kai ne ka ce inda mutane biyu ko uku suka taru cikin sunanka suka roƙe ka abu, Ubangiji, za ka yi su. Kuma ka ce duk abin da muka roƙa bisa ga nufinka a cikin sunan Yesu, za ka ji ka ansa. Mun roƙa bisa ga nufinka, mun roƙa a cikin sunan Yesu, kuma na ba da gaskiya, Ubangiji, ka ji ka ansa wannan buƙatar addu'o'i a cikin sunan Yesu. Receive your miracle, you receive your healing in the name of Jesus. In Jesus' precious name we have prayed. Now, if you have prayed this prayer with me and you are no longer having the symptoms of that sickness, that disease and infirmity, trust God that it has been lifted. And you can go to the hospital to confirm. Go and do tests. Go back to your doctors. And if they do tests and the sickness is no longer there, you know that God has performed miracle. It doesn't take God any big deal to perform miracle. He's the same yesterday, today, and forever. And He's still healing. He's still performing miracle. Hallelujah. Thank you, Lord, for today. And you are here, kana nan kana so ka ce, ni ma ina so in yi addu'a tuba, addu'a karɓar Yesu. Ni ma ina so in karɓi Yesu nan a matsayin Ubangiji na da mai ceto na. Ni ma ina so a rubuta suna na cikin littafin rai. Ni ma ina so yayin da zan bar duniya nan ina da tabbas wurin da za ni, ba wai zan ce aljanna ta mai rabo ba ce, Allah ya sa mu dace. A'a, cikin Almasihu ka riga ka dace. Kana so ka yi tafiya da wannan tabbaci a wannan duniya, bari mu yi addu'a. In na faɗa sai ka maimaita. Ya Ubangiji Allah, na ba da gaskiya kai ne ka aiko Yesu. Yesu ya shigo duniya nan a matsayin kalmar Allah, a matsayin Ruhun Allah, Ruhun Lahi kamar Lahi. Na ba da gaskiya shine hanyar ceto, ya zo ya ba da ransa domina. Na tuba daga dukan laifuffuka, na tuba daga dukan zunubi. Ka karɓe ni, ya Ubangiji.
Shigo cikin zuciyata, ya Yesu. Yau ka zama Ubangiji na da mai cetona. Ka rubuta sunana cikin littafin ka na rai. Ka cika ni da Ruhunka mai tsarki. Ka bani ikon tafiya irin taka. A ƙarshen rayuwata a duniyar nan, bari in kasance tare da kai har abada. A cikin sunan Yesu na yi wannan. A cikin sunan Yesu Ubangiji muka yi addu'a. Yanzu zan yi addu'a domin ka. I will pray for you. God will keep you. God will preserve you. Father, in the name of Jesus, I pray for all these ones that have made a decision for you, that have given their lives to you. Lord, keep them. Lord, fill them with your Holy Spirit and let them abide in you in the name of Jesus. Ka riƙe su cikin ƙaunarka, ka riƙe su cikin ikonka. Ubangiji, har su gama rayuwarsu wannan duniya, Ubangiji, bayan mun bar wannan duniya kuma za su kasance tare da kai kamar yadda sauran masu binka za su kasance tare da kai har abada abada, a cikin sunan Yesu. Godiya nake, Ubangiji, saboda ka ji ka ansa. A cikin sunan Yesu Ubangiji da mai cetonmu muka yi addu'a. Hallelujah, hallelujah, wonderful. This is 16th day. The Lord have helped us. The remaining days, I look forward to you coming for us to do this together. Watch, share, like, let the message go viral, let the message reach the target audience. Bari Ubangiji ya taimake mu, mu ci gaba da zuwa, mu ci gaba da liking, mu ci gaba da subscribing, mu ci gaba da bazawa, mu ci gaba da sharing. Bari saƙon nan ya kai wurin kowa wannan wata na Disamba. Bari iya wa'anda ke buƙatar ƙaunar Ubangiji ta kai gare su. Bari ya amfani da kai da ni da ke, ƙaunar nan ta Ubangiji ta kai gare su a cikin sunan Yesu. A cikin sunan Yesu Ubangijinmu da mai cetonmu muka yi wannan sujada yau. Hallelujah. Finally, we just sing this song and share the grace in fellowship and go. Hallelujah. A very short song, song number 80, waƙa ta 84 a littafin Hausa. Ga labarin daren nan, ƙasar can aka haifa mana mai ceto. Hallelujah. La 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 la. Ga labarin daren nan, ƙasar can aka haifa mana ɗa, sai mu yi ta murna murna, sai mu yi ta murna murna. Aka haifa mana ɗa cikin ƙasar gabas can. Shi ne kyautar Allahnmu domin mu, jariri mai cetonmu. Lallai muna murna murna, lallai muna murna murna, jariri mai cetonmu, kyautar Allah domin mu. Hallelujah. Thank you so much as we share the grace in fellowship and we say, call it a day. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the sweet fellowship of the Holy Spirit shall abide with us both now and forevermore. Amen. Bari alherin Ubangijinmu Yesu Kristi da ƙaunar Allah Uba da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su kasance tare da mu yanzu da har abada. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bye.